بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا وقرة أعيننا وشفينا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sake dawa da mu a wannan masallaci na Abu Huraira wanda yake kan titin Birnin Konni, wannan gari namu na Illela, domin ci gaba da karatun littafin Ashifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa. A yau muna nawa ne ga watan Musulunci? 15 ga watan Safar, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1448. Wanda ya daidai da 30 ga watan Julai, miladiya ta Annabi Isa da Maryam, kamar yadda suke cewa, shekara 2026. Za mu tashi fasali yake rage darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da bai ambaci aibi ba kuma ba zagi yayi ba, ya dai faɗi maganar da nufin daga darajarsa ko daga darajar waninsa, ya yi bisa fuskar buga misali. To sai zama cikin buga misalin akwai rashin girmama Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar misali ya ce idan ma an aibata ne da talauci, ai cikin annabawan Allah akwai talaka. Kaga wannan magana aibi ce. To sai ya faɗi wannan magana, amma kuma ba shi ya faɗa ba, ya yi ruwaya ne ko hikaya daga waninsa. Shi ne malam ce alwajahu sadis, fuska ta shidda, an yaqula alqa'ilu dhalika hakiyan an ghairihi. Mai faɗar irin wannan magana ya faɗe ta yana mai yawan ruwaya daga waninsa. Wa athiran lahu an siwa, yana samo maganan ne daga waninsa, shine athiran, yana mai samo wannan magana, ma'ana yana mai cirato ta an siwahu, daga waninsa, ba shi ya faɗa ba, illa ya ce wane ya ce. Fa hadha yunzaru fi surati hikayatihi, wannan za a tsaya a kalli kamannun ruwayar da ya yi, wa qarinati maqalati, kuma a kalli alamar da ta nuna ina maganarsa ta yi. Wa yakhtalifu al-hukmu, hukuncin da za a yi masa ya sha bamban, bi ikhtilafi dhalika, bisa saɓanin wannan, ala arba'ati wujuhin, akan fuska huɗu: alwujub, wajibci, wan nadbi, ko musabanci, wal karaha, ko karhanci, wa tahrimi, ko haramci. Fa in kana akhbara bihi, idan ya ba da labarin ni ala wajhi shahadati, bisa fuskar kafa shaida, wacce arifi bi qa'ilihi, da sanar da wanda yayi maganar, wal inkari, da yi masa musu, wal ilami bi qawlihi, da sanar da maganar da yayi, waccan firi minhu, da kuma nisantar da mutane daga maganar, wata jirihi lahu, da aibata shi wanda yayi maganar. Fa hadha mimma yanbaghi imtithaluhu, wannan yana daga cikin abin da ya dace a yi, wa yu'maru fa'iluhu, kuma wanda ya hakan a yaba masa. Wa kazalika, haka kuma, in hakahu fi kitabin, idan yayo ruwayan wannan magana a cikin wani littafi, aw fi majalisin, ko cikin wani majalisi da yake gabatarwa, Ya yi ruwayata a cikin wani littafi da yake rubutawa ko a cikin wata majalisa da yake magana, ala tariqir raddi lahu, yayi ne bisa fuskar mayan mata da martani, wan naqdi ala qa'ilihi, da rushi wanda ya wannan magana, wal futiya, da ba da fatawa, bima yalzimuhu, da abin da ya lizimci wanda yi wannan magana na azaba da ladabtarwa. Fa hadha minhu ma yajibu, shi ma irin wannan yanayin akwai abin da yake zama dole a yi shi, wa minhu ma yustahabbu, akwai abin da mustahabi ne a yi shi, bi hasbi halatil hakim, gwargwadon yanayin wanda ya yi hikayar, lidhalika, da wannan magana, wal muhkiyya anhu, da kuma wanda an kai hikayar da gare shi. Fa in kana alqailu lidhalik, idan wanda ya faɗi wannan magana, mimman tasadda, yana daga cikin waɗanda sun ka kafa kansu don ba da ilimi, shine li an yu'akhadha anhu ilmu, domin a karɓi ilimi a wurin shi, yana daga cikin malamai da suka zauna suna ba da ilimi, aw ruwayatul hadisi, ko kuma yana daga cikin malaman da suka zauna suna ba da ruwaya hadisi, aw yuqta'u bi hukmihi, ko kuma in yayi hukunci ya zamo karɓaɓɓen hukunci yankakke ba a shakkunsa, aw bi shahadati, ko kuma ana ɗaukar maganarsa a kafa shaida da ita, aw futuyahu fil huquqi, ko kuma ana aiki da fatawarsa a cikin haƙoƙin mutane, wajaba ala sami'ihi al isharatu bima sami'a minhu, wajibi ne ga wanda ya ci shi ya tabbatar ne al isharatu bima sami'a, ga abin da ya ji, minhu, da gare shi. Wattanfiru linnasi anhu, ya kuma a nisantar da mutane da gare shi, wa shahadatu alaihi bima qalahu, ya kuma kafa shaida a kansa da abin da ya faɗa. In za a zartar mai da hukunci, ya zo lalle ya kafa shaida ce eh, wani ya faɗe ta. Wa wajaba ala man balaghahu dhalik, kuma wajibi ne ga duk wanda wannan labari ya zo masa, min a'immatil muslimina, daga cikin malamai magabata musulmai, inkaruhu, yi masa martani, wa bayanu kufrihi, da bayanin kahircinsa, wa fasadu qawlihi, da bayanin lalacin maganarsa, li qata'i dararihi anil muslimin, domin kace wato cutarwarsa daga sauran musulmi, wa qiyamun bi haqqi sayyidil mursalin, da kuma tsayin daka domin kare haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kadhalika in kana mimman ya'izu al'amma, haka idan shi mai hikayar maganar yana daga cikin waɗanda suke ma game garin mutane wa'azi, aw yu'addibu sibyan, ko kuma yana daga cikin waɗanda suke tarbiyyantar da yara ƙanana, fa inna man hadhihi siratuhu, duk wanda wannan shine yanayinsa, la yu'manu ala ilqa'i dhalika fi qulubihim, babu aminci daga aukuwar wannan a cikin zukatansu. Haka idan zai faɗi hikaya zai yi, to sai an kalli yanayi. Yana yiwa ya yi hikayar, su waɗanda aka yi wa hikayar su ɗauka abin da an ka faɗa musu haka suke, saboda waɗanda aka yi mawazi amma ne ko kuma yara ne ake ladabtarwa. Don haka yana yiwa wannan abin da aka faɗa musu ya tamakuni ya samu tabbatuwa a cikin zukatansu, kaga bata mutu ba, ta gulguce. Bai ta'akkadu fi ha'ula'i al-ijabu li haqqi nabi sallallahu alaihi wa sallam wa li haqqi shari'atihi. Al-ijabu, wajibcin kariya, li haqqin nabi sallallahu alaihi wasallam, ga haƙƙin annabi, wa li haqqi shari'atihi, kuma wajibcin kariya da haƙƙin shari'a annabi. Sai ka dawo ka ce fa ta'akkadu fi haula, yana ƙarfafuwa dangane da waɗannan. Akwai maganar da mai wa'azi bai kamata ya waɗe ta ba ta hanyar hikaya, saboda idan ya faɗe ta a gaban waɗanda suke amma ko yara, to bata riga ta zo gare su ba, kuma a lokacin da wato za ta zo gare su zai zamo kaman ana karantar da su ne su je su aikata. To a lokacin da bata riga ta zo gare su ba, kada ka yi inkarin ta a gabansu, domin akwai waɗanda za su iya jarabawa: ashe haka ne, to bari mu je mu jaraba. Wa in lam yakun al-qa'ilu bi hadhihi sabil, idan mai faɗa bai zamo a irin wannan hanya ba, falqiyam bi haqqin nabi sallallahu alaihi wasallam wajibun, shi dai tsayuwa domin kare haƙƙin annabi dole ne, wa himayatu irdihi muta'ayyinun, Kuma kare mutuncin manzon Allah ya zama dole akan kowa, shine muta'ayyin. Wa nusratuhu, taimakon annabi, anil adha, domin kare shi daga cutarwa, hayyan, lokacin da yake raye, wa maitan, da lokacin da yake mace, mustahiqun, ya zama dole, ala kulli mu'minin, ga kowane mu'mini. Lakinnahu, sai dai, idza qama bi hadha man zahara bihi al-haqq, wanda gaskiya ta bayyana ta dalilinsa, in ya tsayu yana wannan, wa fussilat bihi al-qadiyya, lamarin shine al-qadiyya, wa fussilat bihi, ta zamo ga hili ta dalilin shi, shine al-qadiyatu, lamarin, wa fussilat, ta zamo kwatta filla, bihi, ta dalilin shi, aka gane komai saboda bayanin shi. Wa bana bihi al-amru, al'amrin, wa bana, ya bayyana, bihi, ta dalilin shi, saqata anil baqi al-fardu, farlancin da an ka ce dole kowa sai ya tashi ya kare martaba manzon Allah ta irin wannan, to ya faɗi daga sauran. Wa baqiya al-istihbabu, amma mustahabbanci yana nan, fi takathiri shahadati alaihi, wajen yawaita shaidu a kansa, wa adli tahdhiri minhu, da kuma ƙarfafa tsoratarwa daga irin wannan. Wa qad ajma'a salafu, magabata sun yi ijma'i, ala bayani halil muttahami, akan bayanin yanayin wanda ake tuma da ƙarya, fil hadisi, wajen kawo hadisin manzon Allah. Ya kamata a yi bayanin shi, a ce ai wani ɗan bid'a ne, wani kuma ana tumarsa da yin ƙarya da ƙage, don haka hadisin sa ba za a karɓe shi ba. To an yi ijma'i akan wannan. Fa kaifa bi mithli hadha? To ya kuma zaton ga irin wannan abin da ya shahi annabi sallallahu alaihi wasallam, ya shahi mutuncinsa? Wa qad su'ila Abu Muhammad, wa qad su'ila Abu Muhammad, an tambayi Abu Muhammad ibn Abi Zaid an shahidi, dangane da mai shaidu, yasma'u mithla hadha, da zai ji irin waɗannan maganganu na batanci, fi haƙƙin lahi ta'ala, dangane da haƙƙin Allah, ya sa'uhu, shin ya yalwace shi Allah yu'addi shahadatahu, kada ya ba da shaidarsa? Mutum ne aka ce yayi maganganu na banza waɗanda sun ka shafi Ubangiji, to sai ka zo za ka ba da shaida domin a yi masa ladabi. Shin za ka faɗi irin lafuzan da ya faɗa? An gane ku? Ko a'a, akwai rashin tarbiyya ka maimaita irin lafuzan da ya faɗa? Domin ko da wani aka gaya ma wasu maganganu, to idan wani ya zo yana maimaita maganganun, sai ka ji ya ce, "Kai, ni ban ma iya maimaita irin lafuzan da ya faɗa." To sai aka faɗa wa Allah mummunan magana. To an tambayi ka matsayin mai shaida, saboda kana na an kai, shin za ka sake maimaita irin waɗannan maganganu? Qala Abu Muhammad ibn Abi Zaid yake cewa, in raja, idan akwai fatan, nafadal hukumi, yana fatan zartar da hukunci ko zartuwar hukunci, bi shahadatihi, in ya kafa shaida, falyashhad, ya kafa shaida, ya furta irin abin da shi wancan ya furta. Mafhum ya jama'a, ko an gane ko? Wa kadhalika, haka kuma, in alima anna al-hakima, idan ya san cewa mai hukunci, la yaral qatla bima shahida bihi, bai da ra'ayin kisa ko da yayi shaida, wayar istitabata, shi alƙalin yana ganin shi mutumin ya tuba, wal adaba, a tarbiyyantar da shi, a yi masa ladabi, falyashhad, to yayi shaida, wa yalzumuhu zalika, wannan yana lazimtarsa. Wa amma al-ibahatu, amma halacci, li hikayati qawlihi, na hikayar maganar da shi wancan yayi mai zagi ko mai aibatawa, li ghairi hadaini al-maqsadain, ba don wani waɗannan, ba don waɗannan manuhohi guda biyu ba. Manuwa ta farko wato ita ce kafa shaidu, manuwa ta biyu bayanin yanayi. To fala ara laha madkhalan, mala ya ce ban ganin akwai mashiga, fi hadal bab, a wannan babi, in dai ba don waɗannan manuhohi guda biyu ba, to kai shu. Don me? Falaysa tafakkuh bi irdin nabi sallallahu alaihi wasallam, ba a bananci ko kuma wato kakaci, ban dariya kenan, bi irdin nabi sallallahu alaihi wasallam, da mutuncin manzon Allah. Labarin ban dariya wanda ya shahi mutuncin manzon Allah ba a yi. Wattamabmudu bi su'i dhikrihi, kuma ba a yawan bayani Da wato ambaton annabi ta hanyar wato muni, shine tamadmudu bi su'i dhikrihi li ahadin, ga kowa, la zakiran, ba wai wanda zai faɗa ba kai tsaye, wala athiran, kun ba wanda ya cirato, li ghairi gharad, ba daga waninsa ba, li ghairi gharadin shar'i bi mubahin, in dai ba wai manufa ta shari'a a akwai ba wadda wato akwai halacci ƙarƙashin haka. Wa amma lil aghrad al mutaqaddima, inda kai ma shaidun hukunci, to wajibi ne ka kafa shaida. In kuma za a ladabtar da shi saboda alƙali yana ganin irin wannan ba kashe shi za a yi ba, za a ce tuba a ladabtar da shi, to kaga akwai mustahabbanci ƙarƙashin wannan. Wa qad haka Allah ta'ala maqalatil muftarina alaihi, Allah ya yo muni hikaya, ya yo ruwayar ta maganganun mutanen da suke kiran ƙarya ga Allah ɗin, wa ala rusulihi, ya yo hikayar maganganun mutanen da suke kiran ƙarya ga annabi ko ga manzanninsa, fi kitabi, a cikin littafin sa alqur'ani, ala wajhi al-inkari li qawlihim. Amma Allah ya yo wannan bisa fuskar musu da maganganunsu. Ko ba Allah yana ce mana ba a ina ayar da ce laqad sami'a Allahu qawlan ladina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Allah ya ji zancen mutanen nan da sun kace lalle Allah talaka ne, mu ne mawadata. Kaga faɗin wannan magana zuwa ga Allah kafirci ne. To amma gashi Allah ya wuni hikaya da wace manuwa? Da manufar mai da martani da maganganunsu da ya musu musu. Wa kazalika, haka kuma wa tahdhir min kufrihim, da tsoratarwa ko kyamatarwa ko yin ahir daga kafircinsu, saboda irin waɗannan maganganu kafirci ne. Wal wa'idi alaihi, da kuma ƙyacewa a kai, war raddi, da mai da martani alaihim akan su, bima talahu Allahu alaina, duk dai wannan cikin abin da Allah ya karanta mana fi muhakami kitabihi, a cikin littafin sana alqur'ani mai girma. Wa kazalika, haka kuma waqa min amsalihi, ire-iren wannan ya faru fi hadithin nabi sallallahu alaihi wasallam, a hadisan manzon Allah a sahiha ingantattu, alal wujuhil mutaqaddima, an yi hikayar su bisa fuskar da ta gabata, mana domin yi musu martani da tsoratar da mu daga kayarcin su da kuma wato ainihin a tsorat abin nan kyacewa a kai. Wa ajma'u salaf, magabata sun haɗa baki, wal khalaf, da ma waɗanda suka biyo bayan su, min a'immatil huda, daga cikin malaman mu shugabannin shari'a, ala hikayati maqalati kafaratil wal mulhidin fi kutubihim, ala hikayati, akan ruwayar, maqalati, maganganun alkafara kafirai, wal mulhidina, da karkatattu, fi kutubihim, a cikin littafansu, wa majalisihim, da wuraren da suka zauna suka yi majalisi, li yubayyinu alal nas. Sun yi wannan hikayar ne a cikin littafansu da majalis na iliminsu domin su yi bayanin abin da yake daidai ga mutane. Shi yasa suka kawo maganganun, ba wai don rashin ladabi ba. Wa yanqudu shubaha, kuma su roshe shubahar da suka kafa hujja da ita alaihim. Wa in kana warada li Ahmad ibn Hanbal inkaru li ba'd hadha, ko da yake musu ga irin ga sashen waɗannan wato ya zo cikin maganganun Imam Ahmad dan Hanbal ala al-Harith ibn Asad, yayi musu akan Harith dan Asad. Faqassana Ahmad mithlahu fi raddihi ala al-Jahmiyya. Imam Ahmad yayi irin wannan cikin mayar da martanin da yake mai yan ƙungiyar Jahmiyya wal qa'ilina bil makhluqi, da kuma masu cewa ai alqur'ani halitta ne. Hadhihi alwujuh sa'iga, waɗannan fuskoki da anka ambata su suke halatta alhikayatu anha, ayo hikaya ko ruwaya daga waɗancan maganganu. Fa amma man zakaraha ala ghairi hada, amma wanda yayo hikaya wato ta wata magana wadda bata dace ba a jingina ta ga annabi, aka jingina sai yo hikaya ala ghairi hada, bisa sabanin waɗannan ko bisa wani waɗannan manohi guda biyu da an ka ambata, min hikayati, yayyo ruwaya ta sabbihi, zagin annabi, wal izra'i bi mansibihi, ko wulakantar da matsayinsa, ala wajhil hikayat, shi yayi ne bisa fuskar hikaya, ba shi ya hurta ba.
Wal asmari, yayi ne bisa fuskar tattaunawa ko hira irin ta dare. Wa turuf, yayi ne bisa fuskar wato a turuf, yin magana ta barkwanci. Wa hadithin nas, ko zantutuka mutane da aka yi. Wa maqalatihim, da maganganun da mutane ke yi in ana hira. Fil ghathi, cikin abin da yake a mara amfani, wa samini, da abin da yake mai amfani. Wannan wata hikima ce ko wata magana ce suke a babin adab. Fil gathi wa thamin, fi kulli, ko ausu abin da su ce fi kulli gathin wa thamin. Wa mabahikil mujan, kuma yayi wannan ko kuma wato irin barkwanci ko ban dariya irin na mahaukata. Wa nawadir sufaha'i, haka ya ce muku sufaha ko, da kuma maganganun nan irin na wawaye, dolaye da bugai. Sai kawo maganar manzon Allah ire-iren su ya sa ciki. Wal khawd fi qila wa qala, kuma yana ana cikin tattaunawa ne an kutsa cikin kacce nace. Wa ma la ya'ni, da abin da bai da wani amfani. To ka ɗauko irin waɗannan maganganu da aka faɗa ma annabi ko aka faɗa musulunci ka kawo cikin irin waɗannan ba da manufa ta mayar da martani ba. Fa kullu hadha mamnu, duk wannan an hana shi. Zaka sai mu kiyaye duk maganar da aka faɗa ma annabinka ko daga cikin annabawa, don kar ka ɗauka annabinka kaɗai ake ka abin da ya waje ba kariya. A'a, mu dukkan annabawa mutanen kirki ne a wurinmu, kuma wajibi ne mu yi imani da su, kuma kada mu ƙaryata ɗaya daga cikinsu. To ko da wani annabi wanda ba naka ba aka jingina mu wata magana, wani ya yi hikayata yana mai dariya ko ana tattaunawa ana barkwanci, to wannan an hana shi. Wa ba'dahu ashaddu fil man'i wal uqubati min ba'd, sashen maganganun sun fi tsanani a wajen hani da kuma azaba ta ramuwa ga wanda ya yi su daga sashi. Fama kana min qa'ilihi al-haki lahu ala ghairi qasdin, fama kana min qa'ilihi, magana da ta zamo daga wanda ya faɗe ta, alhaki lahu, wato wanda ya yi hikayarta, ala ghairi qasdin, ya yi hikayar ba da manufa ba, ba da gangan ba, aw ma'rifatin bi miqdari ma hakahu, ko kun bai san kimar magana da yayi hikaya ba, aw lam yakun zalika adatu, ko kuma wannan ba shine al'adarsa ba, aw lam yakun al-kalamu min al-bashar, tsawace shi shi bari. Ai wani ya ce in ma an jingina shi zuwa ga talauci, to ai dai Annabi Musa ya taba zama talaka. Shi kai, bari wannan magana, bari. A'a, ba ni nace ba, wani ya ce fa. A'a, ko wani ya ce ba za ka yi wannan hikayar ba, sai dai in za ka yi ta bisa hanyar mayan mata da martani ko kuma kafa shaida akan wanda ya faɗe ta cewa ne ya faɗa, ya kamata a zartar masa da hukunci. To in ba haka ba sai a ce sai ya bari. Wani ya anil audati ilaihi, kuma a hana shi komawa zuwa ga faɗar wannan magana. Wa in quwwima bi ba'd al adabi, in kuma wa in quwwima bi ba'd al adabi, haka ne ko? Idan kuma an saitar da shi bi ba'd al adabi, ta hanyar yi masa sashen ladabi, wa huwa mustajibun lahu, ya cancanci hakan, ce tunda yayi hakan da Allah ku dan yi mai bulori. Wa in kana lafzuhu min al basha'ati haythu huwa kana al adabu ashadda. Wa in kana lafzuhu, idan lafazin maganar ya zama min al basha'a, yana da muni, haythu huwa, inda an ka faɗe shi, kana al adabu ashadda, to kuma ladabtar da shi sai ya yi tsanani. Wa qad hukiya, an yi hikaya, anna rajulan, wani mutum, sa'ala Malikan, ya tambayi Imam Malik, amman yaqulu, dangane da wanda yake cewa alqur'anu makhluqun, ai qur'ani halitta ce, shi ma taliki ne irin wannan mummuna aqida ta wanda mu alhamdulillah, wato ko akwai waɗanda suka kudurta ta to ba su yaɗa ta ba, kamar yadda abin ya faru lokacin Imam Ahmad ibn Hanbal. Alqur'ani aqida ingantatta magana Allah ce, daga Allah ta bayyana kuma zuwa gare shi za ta koma. Magana Allah ce, Allah ya faɗe ta. Da haka magana cewa alqur'ani halitta ce, wato aqida ce mummuna. Faqala Malikun kafirun faqtulu, sai ma Malik ya ce wanda ya faɗa wannan magana kahiri ne, ko kashe shi. To sa a babin aqida babu sassauci. Faqala, sai ce inna ma hakaituhu, ai ruwayar magana ne, hikayata ni, An gairi, daga wani na. Faqala Malik: inna ma sami'nahu minka. Amma Malik ya ce mu dai gare ka mun kajiya. Wa hadha min Malikin ala tariqi zajri wa taghliz. Malik ya huɗu wannan bisa fuskar tsawatarwa da kuma tsanantawa, bi dalili annahu lam yunfidh ko lam yunfadh qatlahu, haka ne ko? Ta dalilin cewa shi Malikun lan yanfidh, bai zartar da qatalahu, kisan sa ba, ba a kashe shi ba, amma ya masa barazana sai da wato hantarsa ta kada. Wa in tuhima hadha alhaki bima hakahu, idan kuma shi wanda ya kawo ruwayar yayyo kwaikwayon an tume shi cikin abin da yayyo kwaikwayo, annahu ikhtalaqahu, shi ya kirkiri maganar, ya ce kuma wani ya ce, wanda sabu ila ghairihi, ya jingina maganar zuwa ga waninsa, aw kanat tilka adatan lahu, aw kanat tilka adatun lahu, ko waccan ta zamo adatan lahu, ko waccan ta zamo al'adarsa ce, aw zahara istihsanuhu lidhalik, ko lokacin da yayyo hikayar ya ce ai wani ya ce annabin Allah kaza ne, ko an yi ma annabin Allah kaza, in shi ma an yi mai, sai ga yana kyautata wannan maganar. Aw kana muli'an bi mithli, ko kuma yana cike da son irin wannan, wal istighfafi lahu, yana rena shi, aw tahaffuz li mithli, ko ma yana ƙoƙarin har da irin waɗannan kalaman, wa talabihi, yana neman irin waɗannan kalamai ga waɗanda sun ka faɗe su ya harrace, wa riwayati ash'ari hajwihi alaihi salam, har zaka gani ruwayar waƙoƙin cin zarafin annabi, waƙoƙin da aka yi aka ci zarafin annabi, sai yana ta ƙoƙarin har da su, wasabbihi, da wuraren da aka zagi annabi. Wa hukumu hadha hukumu sabbi nafsihi, hukuncin irin wannan mutum hukuncin wanda ya zagi. A in ba haka ba, ko ba mahaifinka aka yi waƙa aka zage shi, irin wannan mawaƙan namu, sai aka samu wani mawaƙi ya yi waƙa ya zagi mahaifinka, don Allah kai da kanka kana kama rera wannan waƙa? An fahimce ni jama'a? Za ka ci gaba da rera ta? Idan ka rera ta, wannan yana nuhimmi kai ma zagin kake ƙwarai kuwa, kai ma baka ɗauki baban naka da muhimmanci ba. To akwai mawaƙa waɗanda suka ci zarafin annabi, wayansunsu Allah ya taimake su sun musulunta, kamar Ka'ab bin Zuhair bin Abi Sulma, ya ci zarafin annabi da waƙoƙi, amma daga baya sai ya zo ya musulunta. To irin waƙoƙin da ya yi kahin ya musulunta, sai kana ƙoƙarin har da su, har kana rera su, to kai ma zagin annabin kake yi. Yu'akhadhu bi qawlihi, za a kama shi a yi masa hukunci saboda magana da yayi. Wala yanfa'uhu nisbatuhu ila ghairihi, cewa da ai wani ya faɗa, ai ba ni ni faɗa ba, wani ne yayi waƙa, ba zai amfane shi ba. Fayubadarahu bi qatlihi, za a yi fayubadaru bi qatlihi, za a yi saurin kashe shi. Wa yu'ajjilu ila al-hawiyati ummihi, a gaggauta shi zuwa ga hawaya uwarsa. Allah ya kare mu. Wa qad qala Abu Ubaid, Abu Ubaid ya ce Al-Qasim bin Sallam fi man hafiza shatara baiti, ga mutumin da ya hardace wani ɓangare na waƙa, mimma huje bihin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga cikin waƙoƙin da aka ci zarafin annabi, sai ce fa huwa kufrun, wannan aiki da ya kahirci ne. Wa qad zakara ba'd man allafa fil ijma'i ijma' al muslimin ala tahrimi riwayati ma hujiya bihi nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qad haqiqa zakara ba'd, sashen man allafa, wanda ya wallafa littafi, fil ijma'i, cikin ijma'in malamai, akwai mutanen da su malaman da suka yi littafai dangane da masail waɗanda malamai suka yi ijma'i akai, kawai Ibn Munzir yayi al-ijma', ya ambaci ijma'al muslimina, haɗuwar bakin malamai musulmai, ala tahrimi, akan haramcin riwayati man hujiya bihin nabi, ma hujiya nabi bihin nabi sallallahu alaihi wasallam, yin ruwayar duk waƙar da aka ci zarafin annabi a ciki, wa kitabatihi wa qira'atihi, ko rubutun da aka yi aka ci zarafin annabi, ko karanta rubutun da aka yi aka ci zarafin annabi. Wa tarkihi mata wujida duna mahwi, an zargi barin wannan rubutun duk inda an ka gan shi, duna mahwi, ba tare da an goge shi ba. Idan ka zo ka iske waƙa wadda wani yayi ya ci zarafin annabi, ko da mai littafin ya kawo ta, in dai ba ya kawo ta ba ne domin mai mata da martani, to yi ƙoƙari ka goge wannan waƙa. Wa rahimallahu aslafana, Allah ya ji kan magabatan mu, almuttaqina, masu jin tsoron Allah, almutaharrizina, Masu ƙoƙarin kare lidinihim, addininsu, faqad asqatu, sun kayar da min ahadithil magazi, daga cikin hadisai na yaƙi, wasiyar da tarihi, ba gane hadar sabilu, wanda wannan shine hanyar sa. Ma'ana duk maganganun da suka ci zarafin Annabi sai suka goge su. Wasu misali, wani kahiri ya zagi Annabi a wurin yaƙi kaza, to su ba za su kawo wannan zagin ba, sai su goge, sai dai su ce sai kahirin ya aibata Annabi, ya zage shi, amma ba za su ce ya ce kaza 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 ba, ba za su ce ba. Subhanallah. Wa taraku riwayatahu, suka bar riwayarsa, ba za su ruwaito ba, illa ashiya, sai fa abubuwa zakaruha yasira, sai wasu 'yan abubuwa kaɗan da suka ambata, gaira mustabasha'a, ba waɗanda suke da muni ba, ala nahwil wujuhil wal, bisa dai fuskar farko da ka sani, fuskokin farko da ka sani, liyurau niqmatallahi min qa'iliha, domin su ruwaito azabar ramuwa da Allah zai ga wanda ya faɗe ta, wa akhadhahu al-muftari alaihi bi dhanbihi, da kuma riƙon da Allah yake mu wanda yake ran ƙarya a kansa saboda zunubinsa. Wa hadha Abu Ubaid al-Qasim ibn Sallam, ga Abu Ubaid al-Qasim ibn Sallam rahimahullah, qad taharra, yayi ƙoƙari wajen kirdado, min maqurra ila al-istishhad bihi, daga cike to nan min ma ya ce min fin maqurra, cikin abin da aka matsa mai ko ya buƙatu, ila al-istishhad bihi, domin kafa hujja da shi, min ahaji ash'aril arabi, na waƙoƙin Laraba na cin mutunci, fi kutubihi, a cikin littafansa. Fakanna an ismil mahjubu, sai kinaya dangane da sunan wanda aka ci mazarahi, bi wazn ismihi, da wazani irin na suna ne, bai kawo sunan ba. In sunan shi Zaidu, sai ce Baidu misali, marmakon ya hito da sunan ga hili sai ya ɓace sunan, sai dai kawo wazani irin na sunansa, istibra'al lidini, don ba da kariya da addininsa, wa tahaffuzan anil musharakati, da kuma tsoro ba tsaro ba, da kuma tsaro kai na wato kada yayi musharaka fi zammi ahadin, wajen zargin wani, bi riwayatihi, da ruwayarsa, au nashri, ko abin da yake yadawa. To fa kaifa, yaya zatonka, biman, da wanda ya tatarraku ila irdi sayyidil mursalin, wanda yake ƙoƙarin kutsawa zuwa ga mutuncin shugaban mutanen duniya baki ɗaya, wal mursalin, kuma shugaban dukkan annabawa, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yan uwa, ina ganin dai an fahimci wato inda wannan babi ya tasama. Babi da muka karanta a satin da ya gabata yana bayani dangane da mutumin da wato ya kwatanta kansa da Annabi a lokacin da aka matsar da shi zuwa ga wani abu ko wani abu ya faru gare, domin ya ɗaga kansa ko waninsa. Misali, an ce ga rashin lahiya nan ya aibata ka, sai ce to in dai haka nan ne, ai Annabi Ayyuba ma ya yi rashin lahiya kuma sai da ya aibata shi. Wannan domin ya ba kansa kariya yi, ya ci mutuncin Annabi Ayyuba, ko babu cin mutunci a ciki? Ce ai ga kanan ka je an baka kashi a wurin da'awa, an ji maka. Ce to ai ko manzon Allah a Uhudu an yi masa wannan, a Ta'if ma an yi masa wannan, ba ni ne farau ba. To malam da yayi bayani cikakku, mun karanta a satin da ya wuce. To sai malam ya ce ina hukuncin mutumin da ya yi hikayar, shi ba gare abin ya faru ba, a'a, ga wani ya faru, sai shi ya yi hikayar ya faɗa, me hukuncinsa? Sai malam ya ce in yayi ne domin mai da martani, ko kuma yayi ne domin kafa shaida, domin a hukunta wanda ya yi ɗin, ko kuma ya wato domin ya ruguza maganar, ya rusa ta da hujjoji da dalilai, to babu laifi a kansa. Wasu lokuta ma yin hakan zai zama dole, wasu lokuta ya zamanto mustahabbi. Amma idan yayi ne saboda ana zaune a majalisa ana ba da labari, sai ya ɗauko irin wannan labari, ko garin ban dariya, ko maganganu waɗanda muke ɗaukowa na mahaukata ko na dolaye, sai ya kawo irin waɗannan maganganu, to ya yi hattara, ya yi hattara. Ukubarsa ta danganci ƙarfin maganar da yanayin da ya yi ta. Zai fa iya kaiwa zuwa ga kashe shi ko yi masa ladabi mai tsanani, gwargwadon da yadda ya faɗi wa maganar. Akwai wanda zai iya faɗi yana mai mayan mata da martani, ko kuma da nuna rashin jin daɗi lokacin da yake faɗinta. Amma idan yana ganin ai hakan ma daidai ne, yana kyautata shi da abin da ya kama da wannan, to uƙubarsa za ta tsananta sosai. Duk dai wannan ana yi ne domin ba da kariya ga mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Idan ka wato natsu, an lura da irin wannan karance-karancen, kimar manzon Allah za ta karu a wurinka. Kasancewa shi manzon Allah in dai ba da alkhairi za ka ambatan shi ba, don girman Allah ka yi shi tsantsan alkhairi. Wani abin da ma yake da garwaye, to kada ka ambaci sunan manzon Allah daidai wurin. Duk lokacin da za ka ambaci sunan mai gidanmu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya zamanto za ka ambace shi ne da girmamawa da kambamawa da ɗaga daraja, irin ɗaga wadda Allah maɗaukakin sarki ya yi masa, irin ɗaga wadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi masa. Za ka mu yi hattara, sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wallahi ba abin wasa ba ne. Sunan kadai, kada ka sa ma ɗanka suna ga Muhammadu, sannan kuma ka zo kana Muhammad ka zakka zakka, ba ka da ladabi, sam ba ka da ladabi. Wannan ba daidai ba ne. Ka koma ma mata, kaga yadda suke girmama yara in an samu waɗannan yaran sunayen iyayensu, sai kaga tana girmama shi, ba wai ta bugai ba ko ta ɓatai. Duk da wani ya yi mai abin da ba daidai ba, to sai sun ga inda wato ainihin yadda ake cewa abin da ya walwale buzu na na san wata mata da wani ya ambaci sunan ɗa ne da sunan babanta, duk inda ta gani sai dai uban ya kauce da wannan yaro. Misali ya ɗauko shi za su masallaci ko makaranta, to sai dai ya kauce, amma matuƙar ta gane sai ta ɗauki kuɗi ta bashi. Kuma duk lokacin da ta gane ba tare da shi ba, sai ta ce ina babana, saboda mutunta wannan sunan na babanta da an ka ambaci wannan yaro da shi. Mun taɓa ba da kissar wata dattijuwa lokacin da aka kai ta gidan aurenta, domin ɗanta yake mata wannan magana bayan shekaru masu yawa, na a lokacin ta yi kusan shekara 70 ko 80. Sai ɗanta yake tambaya ta, wai mama, me yasa baki ambaton sunan Ahmad? Ta ce to ita ma dai bata sani ba. Lokacin da an ka kawo ta tana amarya gidan babanka, take cewa lokacin da aka kawo ni gidan babanka, kishiyar wato me ake kira mahaifiyar mijinta, to kishiyarta, an gane ko, a bikiyar zaman mahaifiyar mijinta, sai ta ji ta hurta sunan Ahmad. Sai a bikiyar zaman mahaifiyar mijinta ta ce mata kar ki sake waɗin sunan Ahmad. Ta ce to sama da waɗannan shekaru wajen 50 ban koma hurta wannan sunan ba har yanzu. Ita ma bata ma san dalili ba, saboda mi girmamawa da ladabi da suke wa magabatansu. To ina gare mu ya jama'a, sunan Annabi mu sallallahu alaihi wasallam, suna kadai sai ka iske muna wasa da shi. Sunan ma bai dace mu yi wasa da shi ba. Da haka duk lokacin da aka ce babban suna, to in dai ba Allah yake nufi, to ka ce Annabi Muhammad ake nufi kenan. Don haka mu iya kiyayewa magabatanmu a wannan mujtama namu na Hausa, mun san suna girmama ba sunan Annabi ba, hatta da sunan sahabbai suna girmamawa. In ambaci yaro da sunan wani sahabi, to sai dai a kira yaro da laƙabin wannan sahabin, amma ba suna ne ba. Sau da yawa za a kira yaro Ali, sai ka ji an mai sahabi kawai sahabi, ko Umar sai ka ji ana ce mai sahabi. Ni suna ne sahabi a suna ne Umar ɗin ma ba za a ambata ba, Aliyu ma ba za a ambata ba. Ce me sunan shi? A ce Abubakar ko Umar, sai ka ji ana cewa Faruku, sunan shi Faruku, ko Siddiqu, sunan sa Abubakar kenan. Haka a gida idan an yi Muhammad, saboda san Muhammad da ake yi a ƙasar Hausa, sai ka ji an yi Muhammad 10 a gida. Muhammad, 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 Muhammad. Domin a bambanta sai ka ji an ce Muhammadun al-awwal, Muhammadun thani, thalith, kuma sai a ɓoye sunan Muhammad, sai ka ji ana cewa awwal, thani, thalith, rabi, khamis, sadis, thaminu, tasi, har zuwa ashir, har hadi ma ana samu. To mu yi iya ƙoƙarinmu mu karantar da 'ya'yanmu son Annabi da girmama Annabi da ɗaga daraja Annabi, ɗagawar da Allah maɗaukakin sarki ya yi masa. Allah ka sa mu dace. Kuma ina ganin mu tsaya nan ko abin da mun ka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mana. Allah ka yaye mana zunubanmu, duk damuwar da muke ciki ya Allah muna roƙonka Allah ka yaye mana ita. Ya Ubangiji muna roƙonka wannan dimokuraɗiyya alkhairin da a ciki Allah ka ba mu, Alkhairin da mutanenta suke da ita, Allah ka ba mu shi. Sharrin da a ciki da sharrin mutanenta, Allah ka kare mu daga gare shi. Ya Allah, tun daga sama har ƙasa. Matsalar tsaro da take barazana musamman a arewacin Najeriya, Allah ba mu san inda take hitowa ba, duk da muna ganin waɗanda suke kintsata. Ya Allah, mun barka da su. Allah ka agaza muna, Allah ka taimaka mana, Allah ka yafe mana. Ya Ubangiji, wannan gari namu muna godiya bisa ga tsaro da ka bamu. Allah ka ci gaba da tsare daga dukkan masu nuhin mu da sharri, bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Ya Allah, wannan sabon titi da ake muna, Allah muna roƙonka alkhairi ne. Allah muna roƙonka alkhairi ne. Inda sharri a ciki, Allah ka kare. Kai ne mai kariya, Allah ka kare. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.